Annabi ya ce ba wata rana da zagari zai waye, in dai rana ta huto, to sai mala'iku biyu sun sabko, kowa addu'a yake. Ɗayan ce yake: "Allahumma ati munfiqan khalafa", ya Allah mai bayarwa ka bashi madadin abin da ya ba da, ya ba da ka bashi. Kun san bambancin? In ka ba da ɗaya, Allah baya baka ɗaya, aƙalla 10 zai baka. In ka ba da 10, Allah baya baka 10, aƙalla 100 zai baka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Tun a nan duniya kenan. Allah ta'ala in ka taimaki wani sai ya taimake ka, sannan kuma ya tanada maka da lada a gobe kiyama. Sai dai duk wannan ana magana akan dukiya ta halal, mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe kiyama, lokacin da rana za ta zo kusa da kawunan mutane, wani yana jin tafarfasar kwakwalwar makwabcin shi. Annabi ya ce almar'u tahta zilli sadaqati yawmal qiyamah, mutum yana ƙarƙashin inuwar sadaka shi a ranar tashin kiyama. Idan aka zo ana magana sadaka, ka daina duba babban ma'aikaci ko wani mai kuɗi ko wani abu. A Allah ta'ala ya san me baka. Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, amma abota wadata su bayar da wannan. Wa man qudira alaihi rizqu, sai ce falyunfiq mimma atahu Allah, mawadaci ya bayar bi ma'ana da yawa saboda yana da. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda kuma aka takura mishi arzikin shi, bi ma'ana ɗan kaɗan gare shi, shi ma ya bayar cikin kaɗan kin. Ana neman taimako, za a yi wani aiki na alheri, wani ne za a ma operation, a wani aikin alheri ne za a yi, kana gani sai wani ya damƙe jika 10 sai sa, wani ya huda jika 100 ya ba da, kai kuma aljihunka ₦1000 ci, 200 biyunka guda biyar, sai ka hudda ɗaya kai ma a cikin, sai ka damƙe sai ka sa. Wallahi wani mai 200n yana iya himmi jika 10 daraja a wurin Allah.